Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Maƙwabtaka kashi na 40. Abdulsabur ya ƙara tausayawa rayuwar Umaima. Ko a labarin da ta ba su bai zaci haka rigar tasu take ƙauyen ƙayayau ba. Ba su san an ci gaba ba a duniya, rayuwarsu kawai suke yi a cikin daji. Sai ya shiga mamaki a ce ana aka haife su iyaye da kakanni. Ya ƙudiri niyyar aurenta da kuma taimaka musu, su ma su ji daɗin da 'yan birni suke ji. Bayan tafiyarsu da kwana 2 sai ga iyayen Abdulsabur maza a cikin mota bus sun iso garin Gombe daga Gwarzo. Aka kawo su a cikin ɗaya daga cikin motoci na hayan da ya raba wa 'yan uwansa marasa aikin yi suna jigila don su samu abin cefane. Kafin su ƙaraso ya riga ya tanadar musu ɗakunan da za su sauka a hotel ɗin da yake don su huta. Suna isowa suka ci abincin da suke so. Washe gari aka ɗunguma gaba ɗaya tare da Sabitu da Abdulsabur suka tafi Duggi. A gaban dagaci aka dire komai gami da kuɗinsa na aure. Sun karɓi kuɗin amma bisa sharaɗin sai an bi su garin Gwarzo an gani. Don haka aka zaɓi zakakuran maza guda 5, ciki kuwa har da mahaifin Ila Baba Jani. A rana aka wuce Gwarzo kasancewar dare bai yi ba. Abdulsabur bai bi su ba, shi da Sabitu suka ci gaba da zaman jiran Umaima a Gombe. Kwana 2 su Baba Jani suka yi a Gwarzo suka dawo Gombe wajen Abdulsabur. Cike da farin ciki saboda an karɓe su sosai kuma sun ji daɗin zama da Kanawa. Da suka je Dugge suka kora Bafa bayani sai kowa ya amana da wannan aure. Gari gaba ɗaya ya ɗauka Umaima za ta auri Bakano. Masu kushewa na yi saboda hasada, wato irin su Matawata, masu yabawa kuma irin su Ila na yi. Gashi dai yana matuƙar takaicin rabuwa da wacce yake so, amma ya san ya rasa ta har abada, don haka tsakaninsa da ita sai addu'a da fatan alkhairi. Ranar da su Umaima suka cika sati 3 a NYSC camp, ranar ne za su fito daga camp, za a ba wa kowa takardarsa da inda zai yi aikin bautar ƙasa. Yawanci dai duk inda aka cike takardar nan za a kai ka, kamar yadda su Umaima suka cike Gombe, can ɗin aka ba su. Amma ba a fara raba musu takarda ba sai da suka gudanar da fariti ga FCT minister. Taro ya yi taro, ƙusoshin Najeriya sun hallara a safiyar ranar Litinin. Umaima Bello ce a gaba ɗauke da tutar Najeriya a hannunta lokacin da ake gudanar da faretin. Su 200 aka zaɓa masu yin faretin daga cikin dubban 'yan bautar ƙasa. Bayan Umaima an zaɓa Aisha Bingel, Hanif da wasu maza guda 2 su ne daga Gombe. Umaima bata ankara ba sai ta tsinci Abdulsabur a gabanta yana ɗaukar ta a hoto. Tabbas ya bata mamaki don ko a ranar sun yi waya amma bai faɗa mata ya zo gari ba. Ta hango Sabitu ma a gefe, ko shi ma sun yi magana a waya a safiyan nan amma bai faɗa mata suna Abuja ba. Don Abdulsabur ya saya masa waya yanzu. Ashe ma a lokacin suna Abuja don ta san a nan suka kwana. Ba zai yiwu a ce a ranar suka zo ba. Da aka gama fareti sai FCT minista ya fara bayanai yana ba su shawarwari da nasihohi akan su zama 'yan ƙasa na gari masu riƙon amana, don su ne manyan gobe da za su zama shugabannin ƙasar nan. Aka ɗauki lokaci mai tsawo. Da ya gama jawabansa su Umaima suka raka shi shi da 'yan rakiyar shi har mota da fareti. Hakika faretin bana ya yi kyau sosai don an tsara shi, kuma kayan NYSC ya yi wa Umaima kyau sosai. Sabitu da Abdulsabur sun yi farin ciki da ganinta a cikin wannan fareti don abin alfaharinsu ne. Bayan tafiyar shugabanni sai kowa ya nufo inda 'yan uwansa suke. A lokacin ne su Aisha Bingel suka nufi wajen wakilan gwamnan garinsu da aka turo. Ita kuwa Umaima ta nufi wajen rabin ranta da ɗan uwanta sai suka hautsi ne da murna. Matan duka Gombe aka dawo da su, mazan ne za su yi a Abuja. Don haka a dunkule aka ba su takardarsu za su tafi da ita can a rarraba musu in sun je. Abdulsabur ya tambaye ta inda take so a kai ta, ta ce makarantar sakandare ta garin Dukku. A nan take so ta yi koyarwa, amma ta ji ana cewa duk wadda ta yi kwamfuta banki za a kai ta. Sai ya murmushi ya ce a ransa, wa zai bar ki ki wahalar da kanki ki yi aiki a banki? Ba zai yi ta bisa Abdulsabur a motarsu ba saboda duka za a ɗunguma a koma kamar yadda aka zo. Da kyar ta ba Abdulsabur haƙuri ya haƙura ya ƙyale ta don cewa ya ba za ta shiga bus ba sai dai su tafi tare da ita a motarsa. Sun jima suna hira sannan ta tafi ba don taso ba, sai don kowa ya shiga mota da kayansa ita kaɗai ake jira. Haka ma Abdulsabur bai so rabuwa da Umaimarsa ba, amma ya dangana ya san an jima za su haɗu a Gombe. Sai ga su Abdulsabur sun riga su ƙarasawa. Nan ma haka sai da aka sha jawabi a sakatariya, sannan aka sallame su bayan an ba wa kowa takardarta ta cike inda take so ta yi aiki. Suka tafi akan su dawo gobe su ga inda aka kai su, sai su fara registration. Da suka fito daga sakatariya sai ta haɗu da su Abdulsabur, yake tambayar ta yadda take so a yi. Ita kanta bata san yadda za ta tsara rayuwarta ba saboda dai zamanta a Gombe ita kaɗai ba zai yiwu ba.
Ta san dai yau a gidan su Aisha Bingel za ta kwana. Washe gari za su je inda za su kai takarda, sauran zaman kuma bata san yadda za ta yi ba. Abdulsabur ya bata shawara kada ta damu kanta, wannan mai sauƙi ne, shi ya san yadda zai tsara mata. Ta yarda da hikimarsa, don haka bata damu sai ta ji abin da yake shirin tsarawa ba. Ta san zai yi mata yadda take so. Shi ya ɗauke su a motarsa ita da ƙawarta ya kai su gida. Suka tsaye da shawara gobe shi zai dawo ya kai ta sakatariya da bankin da za ta kai takarda. Abdulsabur da Sabitu suka koma hotel ɗinsu yayin da Umaima da ƙawarta suka shiga cikin gida. Bayan sun yi wanka, sallah da cin abinci. Dan dare ya yi, sai suka kwanta amma bacci ya gagara. Babu abin da suke sai sabon babi da suka buɗe na hira Abdulsabur. Aisha ta kalli ƙawarta Umaima ta yi murmushi ta ce, "Na ga alama dai angon nan naki ya fi ji da ke fiye da yadda kike ji da shi." Daɗi ya lulluɓe Umaima ta yi dariya ta ce, "Allah ko? Ashe kin lura da haka? Abin da nake faɗa miki fa kenan kika kasa fahimta ta. Abdulsabur daban ne da sauran maza. Yana da tausayi matuƙa da kulawa. Ba a cika samun namijin da zai iya ɗawainiya da matarsa ba irin yadda yake yi. Halinsa kuma a cikin jininsa yake." Aisha ta harare ta ta ce, "Dama na san ai yanzu za a ji bakin ki raɗe-raɗe kina bayani in dai akan Abdulsabur ne. Kin fi kowa iya yin bayani. Yanzu mu duk kin watsar da mazan da muka kawo miki da kika samu Abdulsabur ko? Ya zaki da baban Hanif to da ya kawo miki abokinsa kika ƙi aurarsa?" Umaima ta ce, "Wannan ai mai sauƙi ne. Tuni ma aikin gama ya gama, mun yi waya da shi, kuma na masa bayanin komai kuma ya gamsu. Shi mai ilimi ne kuma mai ganewa. Har ma ya min addu'a gami da fatan alkhairi. Sannan ya ce na bari shi zai yi wa Alhaji Nura magana yanda ba zai damu ba. Kin san baban Hanif ya san Abdulsabur a waya. To ashe ma a ranar Hanif ya kai Abdulsabur sun gaisa da babansa. Kin ga tunda shi ba yaro ba ne, ai zai gane akwai soyayya tsakanin mutum da ya biyo ni har Najeriya." Aisha ta yi tagumi tana kallon bakin Umaima a lokacin da take zuba bayanai. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Yanzu shi Abdulsabur ɗin da maganar aure ya zo? Ya faɗa miki zai aure ki?" Umaima ta ji zuciyarta ta harba da ta ji wannan tambaya. Ta yi shiru, can ta girgiza kai ta ce, "Muna waya kullum, amma bai ce min komai ba. Haka Sabitu ma bai ce min komai ba." Aisha ta ce, "Ta yaya kika san zai aure ki? Bai auri waccan baturiyar da aka bashi ba ne?" Umaima ta yi shiru, can ta sulale ta kwanta ba tare da ta sake yin magana ba. Ba bacci ne ya ɗauke ta ba, tsabar jujjuya maganar Aisha take a cikin ƙwaƙwalwarta. Tana jiyo munsharin Aisha tuni bacci ya ɗauke ta, ita kuwa fargaba ta hana ta. Amma takan tuna abin da Abdulsabur ya faɗa mata ranar da za su tafi Abuja a bakin mota. Ya ce ta daina kuka, in dai yana raye ƙarshen hawayenta ya zo. Tana mai tsananin fargaba, kada dai a ce Abdulsabur ba da aure ya zo mata ba. Wa za ta aura? A ina za ta saka ranta a zaman garinsu? Ƙarfe 10 na safe a ƙofar gidansu Aisha yawa Abdulsabur da Sabitu. Dama sun yi waya ta shirya, don haka suna faɗa mata sun iso sai ta fito shirye tsaf cikin kayanta na NYSC. Kayan nan sun yi matuƙar yi mata kyau kamar dan ita aka yi. Ta shiga gidan baya ta zauna ta gaishe su, sannan ta faɗi inda za a fara zuwa. Sun zama 'yan gari sai ta ga suna ta kutsawa ta wasu hanyoyin da bata sani ba. Ko ina aka wuce sai ta ji Sabitu ya ce, "Ga inda muka zo ran nan muka ci kifi, kaza ko ice cream." Tabbas ta gasgata Sabitu ba ƙaramar hutaye ba a cikin satin nan uku, don tana iya ganin shaida a jikinsa. Fatar nan tasa ta yi luwai-luwai, ya goge wajen saka sutura sababbi, ga wayewa wajen iya magana don har da turanci yake jefawa. Lallai Abdulsabur alkhairi ne a rayuwarta, saboda ta dubi yadda ake tarairayar ɗan uwarta balle ma ita. Saɓanin Abdulbasi wanda ko doguwar hira baya yi da ita balle wani ƙaninta. Ta san da Abdulsabur ne ba zai yadda a kai Sabitu yawon almajiranci ba a wancan lokacin, a makarantar boko za a saka shi. Kafin azahar Abdulsabur ya gama taya Umaima komai, amma ya ƙirƙiro wasu dalilai da dole sai an yarda da shi. Aka ba ta hutun sati 2 kafin ta fara zuwa aiki. GT Bank aka kai ta. Abdulsabur ya ce da Umaima idan tana so ta tafi Dige yanzu ta ɗauko kayanta su tafi, idan kuma tana so ta ƙara hutawa ne su bari gobe da sassafe sai su tafi. Har ta ce gara su tafi yau sai Sabitu ya ishe ta da magiya akan ta bari ta ƙara hutawa sai gobe su tafi. Ta san abin da yake nufi, ƙauyen ne baya son komawa. Sai ta tausaya masa ta bari sai goben. Abdulsabur ya yi dariya ya ce mata, "Ke 'yar ƙauye ce, an rufe ku har tsawon sati 3 a daji daga ku sai sojoji. Bari mu ɗan zagaya da ke gari a miki siyayya ki sha ice cream. Ko Sabitu?" Umaima ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "To ni dai ba zan ci amanar ƙawata ba, in je in sha ice cream ni kaɗai in batta. Mu biya mu ɗauko ta don ta fi ni sha'awar shan ice cream." Abdulsabur ya ce, "To kira ta a waya mu ji inda take sai mu je mu ɗauko ta." Da Umaima ta kira ta a waya sai ta shaida mata tana sakatariya ta gama abin da take yi tana jiran direba ne ya zo ya ɗauke ta.
Umaima ta ce to ga su nan za su zo su ɗauke ta, ta ce wa direban ya koma. Bata daɗe tana jiransu ba suka bayyana a gabanta, ta shiga mota suka tafi. A ranar babu abin da basu ci sun bari ba, haka kuma sun ci ko ledoji da himilin siyayya, kama daga kayan kwalliya zuwa kayan ciye-ciye. Umaima kuwa siyayyar wata guda ta yi, duk wani abin da za ta nema ya saya mata har da kayan abinci. Sai da but ɗin motarsa ya cika tab don da shi za su tafi Dugge. A take Aisha ta gazgata cewa Abdulsabur ya bambanta da sauran mazan Afirka, dan ba duka ba ne suke irin wannan. Ta yi amana da ƙawarta ta aure shi, dan shi ya fi cancanta da ta aura duk a cikin mazajen da suka fito neman aurenta. Dama shi ɗin take so, don haka idan ba shi ta aura ba ba za ta taɓa samun nutsuwa ba. Ba su dawo gida ba sai da magariba. Aisha ta ɗebi ledojinta cike da kaya tana ta godiya ta shiga gida. Umaima bata ɗauki komai ba banda ledar yogurt da kuma lemuna da snacks wanda za su ci a cikin daren, amma sauran sai a Digge. Bakin Sabitu kaɗai take kallo, ya yi jage-jage da naman kaza. Askirim kuwa robar yake ɗagawa ya kafa a baki ya mata shan koko. A take yake wurgar da ɗan tsinken da ake sakawa a cikin robar askirim ɗin, dan ba zai iya ɓata lokacinsa wajen cakula ba. Hararar duniya nan da ƙifta ido Umaima ta yi masa don ya fahimta ya ja aji, amma ina abin ya ci tura. Ba Abdulsabur take ji ba, Aisha ta fi ji. Ana harkar yanga shi kuma yana kwafsawa. Ta ƙudiri niyyar mayar da shi makaranta ko da ta yaƙi da jahilci ce, don ba zai ci gaba da zama da duhun kai ba. Ta fuskanci Abdulsabur yana son Sabitu sosai, don yana ba shi dariya, shi ne ma yake ƙara zuga shi yake daɗa tuburewa. Da su Umaima suka shiga gida da ƙawarta suka samu abin yi, wato hira Abdulsabur suna yaba irin kirkinsa. Haka ma Abdulsabur da Sabitu, babu abin da suke yi sai hira Umaima suna yaba nutsuwa da hankalinta da kuma mutuncinta. Karfe 9 na safe suka fito garin Gombe suka kama hanyar Dukku. Tafiya suke cikin lafiyayyar mota mai sanyin AC gami da sautin kiɗa mai daɗi. Waƙar ta ya saka mata ta akuri a famsa. Dan bayan ta ɗauke wancan sidin ashe ya sake siyan wani. Ta yi dariya ta ce, bayan na ƙwace maka wancan ya aka yi ka samu wani? Shi ma dariyar ya ce, saboda ke na samu wani nake ji kullum. Kin sa ni nima yanzu son waƙar. Haka dai suka yi ta hira nan da nan sai gasu sun isa Dugge. Babu kuma wata gajiya a tare da su. Kwatsam sai ga su Umaima a Digge, yara kuwa suka baibaye bakin mota suna ta tsalle sun ga Umaima mai basu alewa ta zo. Suka taya Sabitu jidar kaya aka kai gida cikin ɗakin Baffa. Zo ka ga washe baki da murna wajen su ne. Yanzu kam suna son Umaima don ta zama mutum ba sa kyamarta. Muryar mata wata Umaima ta jiyo ta cikin zana don tana gidan iyayenta. Tana ta zage-zage da habaice-habaice, wai duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba to tashi ko ɗumi ba za ta yi ba. Tunda dai har Umaima ta hana ta zama gidan mijinta, ita kuwa idan har tana raye to ta yi alkawarin Umaima ba za ta yi aure ba, sai dai idan babu bokaye a gari. Hankalin Umaima ya tashi, ranta ya matuƙar ɓaci ta fara kuka. Su ne na suka kai ta ɗaki suna lallashinta. Suka ce kada ta kula ta, Matawata ta zautu ne, ba ta da cikakken hankali. Dan Ila ya ƙi mayar da ita, ya ce har abada baya son ta, shine ta zama kamar mai taɓin hankali. Baffa da Abdulsabur ma sun shigo tsakar gidan kuma sun ji da kunnensa abin da take cewa. Sai suka shiga har ɗakin suna ba ta haƙuri. Allah sarki, yarinya ta zo da farin cikinta amma har an ɓata mata rai. Ta shiga fargabar yadda za ta ci gaba da zama da Matawata a matsayin makwabciyarta ta dindindin. Abdulsabur ya ji hankalinsa ya tashi, dan da jita-jita yake ji, bai san abin har ya kai haka ba. Da suka koma zaure suka keɓe, Baffa ya bashi labarin abin da ya faru tatas a ranar da Umaima za ta tafi. Sabitu kuma yana ƙarin bayani. Abdulsabur ya gyara zama ya shawarci Baffa da cewa gara a yi bikin nan da sauri ko da nan da wata guda ne, saboda kar zaman su ma ya tsawaita ta ci gaba da ɓata mata rai. Baffa ya ce ai ko zan yi farin ciki da hakan, amma dai zan tuntuɓi Umaima da magana tukunna. Da Abdulsabur zai tafi sai ya damƙo kuɗi mai yawa ya bawa Sabitu da Baffa. Ya sake dumbuzo wasu ya bawa Sabitu ya ce ya bawa Umaima. Ya miƙa wa Nena da Inna kuɗin da tunda suke a rayuwarsu ba su taɓa mallakar irinsa ba. Sannan ya raba wa matan da suka zo yi wa Umaima sannu da zuwa. Sabitu ya kira Umaima don su sallama da Abdulsabur zai tafi. Bai ji daɗin yadda za su rabu ba, idanuwanta sharkaf da hawaye. Yana zaune a cikin mota, yayin da ita kuma tana ƙofar motar a tsaye, dukkansu babu mai walwala. Abdulsabur ya nisa sannan ya girgiza kai ya ce, Na san yadda kike ji, babu daɗi kuma akwai takura, amma ki ci gaba da yin haƙuri, komai mai wucewa ne. Wata rana za ki ga kamar ba a yi ba. Ni zan tafi, gashi kuma ban san yadda za mu sake haɗuwa ba, tunda ba ku da waya balle in kira. Na ɗaukar miki hutun sati 2 a wajen da za ki aikin bautar ƙasa. Idan ya cika sai ki je ki saka hannu. Ba sai kin kwana ba, ki dawo a ranar. Dan zan je can na ga manajan bankin mu daidaita. Ba sai kin je ba har tsawon wata guda.
Kafin a tsayar da shawara a ga yadda zaki zama. Don gaskiya zamanki a gidansu Aisha bai dace ba. Hankalin Umaima ya tashi matuƙa, musamman da ta ji ya ce zai tafi bai san yadda za su sake haɗuwa ba. Sai hawaye ya ɓarke mata ba tsayawa, nan da nan ta gigice har sai da shi ma ya razana. Ta tambaye shi, "Ghana za ka tafi ko Ingila?" Yayi dariya don ya fuskanci bata san abin da yake faruwa ba. Ya ce da ita, "Yanzu dai Gwarzo da Kano zan koma, ina ƙasar har zuwa wani ɗan lokaci." Gaba ɗaya ta cire rai don ta ga alama ba da niyyar aure ya zo mata ba, don duk abin nan da ake bai taɓa yi mata maganar aure ba. Tabbas za ta iya rasa rayuwarta sanadiyar bugun zuciya muddin ya tafi ya barta bai aure ta ba. Fargaba ta hana ta ta tambaye shi ko ya auri baturiyar ko bai aure ta ba. Ga Turawa kuwa ba sa yarda a musu kishiya. Duk bayanan da Abdulsabur yake mata ba ta ganewa, tana can tana tunani mai nauyi akan yadda za ta dawwama da zama a dige da yadda za ta rabu da masoyinta. Ya yi mata magana ya fi so uku akan zai tafi ta rufo masa ƙofar mota, amma bata ji ba, ta riƙe murfin motar tsam a hannunta. Sai shi ma ya yi tagumi ya zuba mata ido yana kallo har lokaci mai tsaho. Can da ta dawo hankalinta ta kalle shi ta ga ita yake kallo ashe, sai ta yi firgigi ta tambaye shi, "Me kake cewa?" Ya yi murmushi ya ce, "Ban ce komai ba, amma idan kin bani izini zan tafi." Shi ma ya gane ba a san ranta zai tafi ba ya barta. Sai ta matsa daga jikin motar a hankali ta masa fatan Allah ya kiyaye hanya cikin sassanyen murya. Ya ji hawaye ya cika masa ido don tausayinta. Lalle ba don dole ba, ba zai tafi ya barta a cikin wannan halin ba, amma babu yadda zai yi. Kalmar ƙarshe da ya faɗa mata ita ce, "Idan sati biyun nan ya cika ki je Gombe wajen aikin don ki saka hannu, kuma ki kunna wayar ki ki kira ni." Ya ja mota ya tafi don ya ga wani sabon hawayen ne yake shirin rikito mata a lokacin da ya kunna motar zai tafi. Ta jikin madubi ya dinga leƙenta. Ta daɗe a tsaye tana ɗaga masa hannu har sai da ya karya kwana. Gidan dagaci ya nufa bayan sun gaisa ya shaida masa matsalar da ke faruwa tsakanin Matawata da Umaima. Sannan ya ce, ya kamata manya su shiga maganar a yi musu tsakani tun daga abin da aka ji tana faɗa kuma za ta iya aikatawa idan ta samu dama. Sannan za ta iya shiga gidan su Umaima ta ce za ta dake ta da hannu ko da makami, ko ma ta saka mata gobara a ɗaki a cikin dare ta hallaka ta gaba ɗaya, tun da ƙiyayyar ta kai har ga haka. Dagaci ya ce wannan maganar gaskiya ce, kuma zai sa a kira iyayen Matawata da ita kanta da kuma iyayen Umaima a yi musu tsakani. Kada ta sake leƙawa ta jikin zana ta zage ta ko ta mata habaici. Kuma wannan boka da take zuwa wajensa zai kore shi ma daga garin gaba ɗaya. Sannan za a tsorata Matawatan, a ce za a saka mutanen gari su saka mata ido duk sanda aka ga za ta fita daga garin zuwa wani ƙauyen. Idan ma wajen wani bokan za ta je sai an kama ta an ɗaure ta a kurkuku. Abdulsabur ya ce hakan ya yi kyau, kuma ko me za ta je ta ƙulla na sihiri a ɓoye ko a bayyane, Allah zai kare Umaima, don tana addu'a sosai. Idan kuwa wani abu ya same ta to dama Allah ya rubuto zai same ta ne. Amma wannan zagin da habaicin shine lalle za a hana ta. Su Abdulsabur masu kare 'yancin iyali. To kaji, hakan ai yayi kyau. Abokan hira, kada dai ku saki jiki, ina daɗa gaya muku, Abdulbasi na nan, kuma tunda aka jiye shirin nan, wani kwantan yayi. To, ko ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.